Asalin darajar mutanen Arewa, asalin darajarmu daga makarantun tsangaya na allo ɗinan ne da kuma makarantun zauri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zamani ya zo kuma ana kallon su a matsayin ƙauyanci.
Na'am.
To sai wasu na ganin in dai har za mu tozarta asali, kare aka ce masa gidanku ana biki, ya gani a ƙasa.
Ya ce ya gani a ƙasa.
Ko kuma da asali biye aka ce Ali shi ne.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shi ne malam abin da ban sani ba, ko wala Allah ko abin da malam za ka so ka haskaka a ciki.
A wannan maganan da ka faɗa, wallahi babu abin da ya kawo mana dajja cikin al'umma da ya bani na iya ta yawa in ba kaucewa wancan tsarin na da ba.
Eh.
Wato kan manzilin fil ardi ya alafa hulfata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Da yawa mutum zaka samu ya je wani guri ya samu canjin rayuwa, wurin ya karɓe shi, amma in ya tuno asalinsa sai ya kauce wannan, sai ya ga ya fi son komawa asalinsa ne. Misali abin da nake nufi, lokacin da muke da tsarin karatunmu na tsangayu da karatun ilimi, zai wahala ka samu malami ya fito ya ce wani kafiri ne ko su wani kafirai ne.
Gaskiya.
Zai wahala.
Gaskiya.
Sannan ba zai iya fitowa ya ce su wani ɓatattu ne ba.
Gaskiya.
Sannan ba zai iya fitowa ya ce su wani aƙidarsa ba ta da kyau ba.
Gaskiya.
Dalili, kafin a ƙyanƙyashe ka a ce an yadda ka zama malami, shekarun fa da yawa.
Mm. Mm.
Shekarun da yawa. Sannan kafin ka fara karatun hadisi, wato sai ka karanta wasu ulum da dama kafin ka fara karatun hadisi.
Mm.
Ɓangaren tafsiri kuwa, ai mutum yakan yi shekaru 15 yana karatu amma bai isa fassara mai Ƙur'ani ba. Wato sai an karanta ilimomi da dama sannan akwai da fannin tafsiri, ma'ana fassara maganan Allah akwai haɗari.
Mm.
Ka ce Allah ya ce, to fa ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkadhib.
Mm. Mm.
Kar ku yadda harshe ya gindayo ka ce haramun halal ka yi ma Allah ƙarya. Sai suka ce ashe akwai buƙatun ulum ɗin da mutum ya kamata ya san su sannan ya fara faɗin wannan. Sannan duk wanda za a fitar da shi daga wannan makarantar, malamin zai yi takarda, wane ya zauna guri na shekara kaza, ya san fanni kaza, ya cancanta ya koyar. Hatta zama fa ya koyar, ba maganar tafsiri ba, ba limancin juma'a ba, ba maganar fatawa ba.
Mm.
Mafi haɗarin muƙami a musulunci shine muƙamul fatawa.
Mafi
Haɗarin matsayi a musulunci muƙamul fatawa, fatawa a musulunci.
eh eh
To ai kana magana da harshen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Akhdar muƙami kenan. Saboda fatawa har ma take da wani a sun ce qabla an takuna fatwa labudda an yakuna taqwa, an takuna taqwa. Sai an samu taqwa ta yi haimana a zuciyar mutum bayan ilimi sannan fatwa.
Ok, kafin ka zama mai fatawa dole a sami siffofinka da yanayinka da tsoron Allahnka a bayyane.
A bayyane mutane suna shaidan mutum wani taqiyyi ne a mu'amalansa, sun gani makwabta suna shaidansa, ga kuma yanayin yanda yake tafi da al'amuransa, malamai su yi shaida kuma ya cancanta sannan ya zama mufti fatawa. Amma yanzu kaga mu a ƙasar mu kowa fatawa yake. A wancan lokacin zaka samu idan an ce wane sallah zai ce a'a wane yi sallah, a'a wane, ana ta wato tsoron limanci. Saboda manzo Allah ya faɗa a hadisi, yusalluna lakum fa in sahada falakum wa lakum wa illa falakum wa alaihim. Suna muku limanci, in sallan ta yi da ku da limaman duka kun yi fasi, in ji manzo Allah. Sallan ta yi, idan ta ɓaci ma mu ba ku da matsala, laifi na kan liman.
Ake ta gogoriyo kuma akan limanci.
Amma kaga da ake ta rigima yanzu akan limanci, ba san hadarin sa ba ne ai, ba san hadarin sa ba.
A a a a
Yanzu an fara gina masallaci babba a unguwa, sai ka ta ana ta kama kafa da manya, wai ina son zamo liman.
eh
So ake a zamo liman, wanda wancan lokacin in an ce zaba mutum limanci, malami yakan bar gari ma saboda tsoron matsayin.
inna
Balantana in za a bashi alƙalanci sai ya gudu ya bar garin ma.
mm
Akwai malaman da sun yi gidan yari ma saboda sun ki karɓar alƙalanci. Saboda ai yanke hukunci ne karan, wato kai tsaye za ka yi magana akan shari'a. Ita kuma shari'ar nan ta da faɗi ne, ta da faɗi ne. Saboda kafin ka ce kaza ne wannan hukuncin halal ne ko haramun ne, sai ka kai ka kawo. Imam Malik yana cewa kafin mutum ya a tambaye shi ya amsa halal ne abu kaza, ya ce eh haramun ne, ya tabbata anna bayna yadayhi aljannata wan nar.
mm anna baina eh
Bayna yadayhi aljanna wan nar. Ya tabbata akwai gidan aljanna da wuta a gabansa kafin ya ce halal ne ko ya ce haramun ne.
Yana yin kuskure ya ce halas haramun ne makomansa, wa ya ce magana dama? To da kaga wancan tsarin na da, zaga mutum ya jima a soro, ya yi shekaru, Muktasar ana shekara 10 ba a gama shi ba. Mukhtasarul Khalil shekara 10 ba a gama karatunsa ba.
Eh.
Wani littafi ɗaya fa nake magana, banda sauran ilimoma. Sadaka to duk wanda aka ce maka malami ne a da, to malami ne.
Eh.
Amma yanzu sai aka ce a ai wannan duk tsarin ai tsohon tsari ne, ko ba a waye ba, ko gargajiya ne. Sai aka ce to yanzu a zo da tsari wanda yake na waye. In ka lura yanzu hatta ni na sani, in aka zo inda ake ba da katin ilimi ko ba malami ba a wucewa da takalmi, wai saboda girman abin da ake bayarwa a wurin. Za a cire takalmi saboda ba wai ana kallon girman mai ilimi, saboda ilimi sifa ce.
Mm.
Allah shine al'alimu, kuma Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ce wa ulul ilmi, yasa su ne kaso na uku ba.
Mm. La ilaha.
To haka duk inda ake karatun ilimin nan mala'iku suna zama suna kewaye gurin halka na ilimi, mala'iku suna kewaye su, rahama tana sauka, sakina tana sauka. Ashe wurin ya da girma, ya cancanci a girmama shi. To amma da aka wani zamani kuma malamin a tsaye, ɗalibin a tsaye.
Mm. Hmm.
Wancan lokacin malamin a zaune, ɗalibin tsakaninsa da shi akwai tazara. Saboda ma wasala man wasala illa bil hurmati wa ma saqada man saqada illa bi tarkil hurma. Duk wanda ka ji ya kai ya kawo a ilimi ko a addini ko a tsoron Allah, to sai da girmamawa ya kai wannan mukamin.
Ok, sai ya bi.
Sai ya bi tare da girmama wanda yake bin.
Eh.
In bai girmamawa ba to zai saqada ne, zai faɗi, ba zai je ko ina ba.
Eh.
To wancan tsarin na da zaka samu akwai matuƙar girmamawa. To da za a ɗauko wannan tsarin a damana da shi, za ka samu ƙarancin hayaniyar ta yawa.
Mm.
Ba kowa zai iya yin magana akan ilimi ba sai wanda ya cancanta.
Sai wanda ya cancanta.
Ya cancanta.